Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah muke roƙo ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka kare mu da lafiya. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasan baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. A jeren gidan lacca na na rikicin kuɗi, ina tafa da topic guda mai taken duniya mai dalla-dalla. Na yi voice a baya mai wannan taken na duniya mai dalla-dalla, amma kaɗan ne. Sai na ba da tarihin wasu bayin Allah waɗanda mun ji labarinsu, wasu ma mun ji inda suke, wasu kuma mun ga abin da suka aikata. Amma rayuwa ta zo ta shuɗe, yanzu ba su ake yi ba, wasu sun mutu daga ciki, wasu tsufa ya kai ma ba sa iya gane zaƙi ko ɗaci saboda shekaru. To duniya tana da dalla-dalla. Yana ɗaya daga cikin abin da na faɗa maka, tarihi bayi da tausayi, duk abin da ka yi bayan ba ka gobe sai tarihi ya ba da labarinka. Ya Allah, ka sa mu aikace alkhairi, dukkanin abin da zai ja hankalinmu ko ya ja hannunmu na saɓa maka, na aikata wani alfasha, ya Allah ka kare mu. Abin da yake faruwa jiya, an sa an yi magana akan bidiyo wanda zaka ga yana ta yawo, mutane suna ta bincike, waɗanda suke cewa ƙarya ne, bayi da asali, bayi da tushe, waɗanda suke cewa gaskiya ne, waɗanda suke cewa AI ne, waɗanda suke cewa ba haka ba ne, duka dai. Muna duniyar ilimi ne. Duk abin da ka ga bai daidai da hankalinka ba, in kana so ka sani sai ka nutsa bincike. Tun daga jami'a a hannunka, smartphone ta wuce tunaninka. Ko ƙarya mutum ya maka yanzu ya ce maka ai lokaci kaza an yi kaza, kawai ɗauko waya ka ɗan dudduba. In za ka ji kunyan dubawa a gurin yana baya nan, ka bari in ka je ka sami inda ba hayaniya ka natsu. Kuma ba za ka je ka yi bincike a shafi ɗaya ba ne ka dawo, a'a. Ka je ka yi bincike ne shafukoki iri-iri. Don ko AI da kake zuwa ka tambaya, AI aƙalla sun ba za ka ƙirga adadinsu ba. Ga apps ɗinsu nan, wasu kuma suna kan yanayin abubuwan da muke mu'amala da su na app ɗin ko platform. Me yasa? Magana ta farko akan GESARA NESARA ne. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu akan ku mallaki coins ɗin da suke kasuwa saboda kada lokaci ya ƙure muku. Sai maganan musabbabin da ya sa abin ya fito, zaman da zai yi da Vladimir Putin a Alaska. To mi dalla-dalla yanzu. Shin akwai maganan cewa Donald Trump da Vladimir Putin za su zauna a on 15 ɗin? Abin da za ka fara nemowa kenan. In za su zauna a kan on 15 ɗin wanda ya kamata a yi a kan bayanin zaman lafiya, haka ne. So in aka zo aka gaya maka ce kuma eh sun zauna, to amma firan da suka yi bai fito ba? Eh, bai fito ba. To kuma ina maganan GESARA NESARA ɗin? Sai ka ƙara buga dalla-dalla. Abin da za ka yi ƙoƙari ka yi, sai ka je ka yi bincike akan menene GESARA da Nasara. Shin akwai wannan kalmar ko babu? Shin me yasa kalmar take ta yawo tintini fiye da shekara 2? In ka je sai ka duba. Wani bawan Allah ya bani sha'awa sosai. Da ya ga GESARA NESARA, da ya ga bidiyon yana yawo, sai ji tashi ɗungurungun sai tafi kan AI. Sai yake tambayin AI menene alaƙar GESARA NESARA? Wane coin ne yake da alaƙa da GESARA NESARA? Da AI ɗin ya tashi sai ya faɗa mai kwaya-kwayai guda uku. Su ma suna yawo ai. Kuma na tabbatar da kun gansu. Kwaya-kwayai guda uku, sai ya ce wanne akwai XLM, akwai XRP, sannan kuma akwai Pi Network. Ya ce ƙarshe ma ya ce Pi Network shine yake tafiya da symbol da symbolic design na GESARA NESARA. Kuma ba wani AI ya je tambaya mai ƙarfi ba, Meta AI ɗin kan app ɗin shi na WhatsApp ya tambaya. Ya ce me akwai wallet address ɗin Pi da yana ma ɗaukan wannan tafiyar ne na GESARA NESARA. Tunda za ka ga wallet ɗin Pi yana ɗauka da G ne a farko ya ƙare da N. Global Economic Security and Reformational Act, National Security and Reformation Act, Quantum Financial System, Quantum Computing Technology and Currency Reset. To, mun ji ga GESARA yanzu ya fito.
To akan matsalan tattalin arziki fa, to shi kuma sai ka zo sai ka tunani a matsayinka na mutumin da yake so ya ƙara fahimtar wani abu. Sai ka koma ka kalli duniya, me yake damunta. Abin da za ka fara yi, sai ka ga shin maganan cewa da za a farfaɗo da tattalin arziki ko za a juya akalan tattalin arziki, to sai ka tsaya, sai ka fita daga outside the box ɗin. Dot ɗin zanen ba zai fita ma ba until you go outside the dot line. Sai ka fito daga cikin wancan box ɗin, sai ka koma sai ka kalli duniya, shi ma sai ka yi bincike a kai. Sai ka ga to duniya tana shirin sauya tattalin, tana shirin sauya economic reform ɗinta ne? A'a ko eh. In eh ne, sai ka ce to ta yaya? Sai ka fara kallon wani hali ko wane yanayi ake ciki yanzu a duniya akan maganan arziki na kuɗi. Menene yake janyo faɗa ko yaƙin da ake yi? Duka based on economic conflict ne. Menene yasa aka dinga kawo maganan unipolar da multipolar? Duka akan economic conflict ne. Menene ya ɗauko maganan BRICS nations? Duka akan economic conflict ne. To kaga wancan bidiyon ko AI ne, ya yi magana akan abubuwa guda uku wanda suka tabbata. Amma kaɗan ka zo ka ce ƙarya ne saboda AI ɗin ko bidiyon bai yi daidai da ramin ɗin tunaninka ba, kuskure ne. Ba a yi ma ilimi hawan ƙawara, bincike ake yi. Na yarda in bidiyon AI ne, abinda aka faɗa a ciki kuma AI ne. An yi rubututtuka da dama akan wannan abin. Kuma duk pejin da ka je ko duk source of information ɗin da ka je kana so ka ce za ka yi bincike, wallahi za ka samu. Babban abin da kawai nake kallo shine ya kamata ne duk abin da ka gan shi sabo, je ka yi bincike a kai. Wannan AI ɗin da nake ta muku emphasizing, nake ta so ku dinga mu'amala da shi, ko rubutu ka gani da Turanci, za ka yi copying ka je fassara maka da Hausa, sai ka ƙara ma kanka ilimi. Yanzu muna 25th century ne. An daina tsayawa a zo a kawo maka molanka ko wani ya kawo abu kawai directly ka ce ƙarya ne. Ni ma bidiyon haka na gan shi na yawo, ba ni na yi ba. But amma da na ga bidiyon yana yawo, natsuwa na yi, sai na fara fito da wasu abubuwa da na sani. Kuma mutane su sani fa, walau ka yadda walau kar ka yadda, ba za a taɓa tsayawa ana jiran ka ba. Ka fahimta? Saboda shifting ɗin da ake yi na duniya based on economic ɗin, kana tunanin wasa suke yi? Ba sa wasa. Ba za su taɓa yin wasa ba akan wannan abin. Menene dalilin? Shi ma sai ka yi bincike. Menene ya janyo BRICS nation suke so su karya dalar America? Menene ya janyo America take so ta karya dalanta? Saboda tana so ta ci gaba da riƙe wannan kambun. Duka akan menene? Tattalin arziki. Signing ɗin da Donald Trump ya yi na bidiyo da ya dinga yawo, shi ma AI ne. Clarity ɗin da aka yi na maganan crypto week ɗin da aka yi na last month, duka AI ne. Ya kamata we need to think. Ba wai dan kana kallon tafiyan abin da yake faruwa ba, ko kana kallon kasuwanka, kasuwa haka na cryptocurrency da sauransu ko wani abu, ba za ka iya bincika duniya ka ga me take niyyan yi ba. Ba za ka iya ba. You understand? So duk bayanin da za ka ga ana yi, za ka ji ana cewa mutane su yi positioning kansu. Sannan a ciki da yake cewa a cikin bidiyon Sam da yake maganan cewa mutane su yi ƙoƙari su canza akalan kuɗinsu da yake banki ya koma waɗannan kwaya-kwayan ko ya koma coins ɗin nan da za a yi amfani da shi. Under Jasara is a gold mine coin. Sai mutane su dinga kallon kai, to kamar ya kuɗinmu na banki. Kuma an ce coins ɗin yana kasuwa, kuma an ce Jasara, kai kuma ka je ka zagaye kasuwa baka gan shi ba. Ba ma wani coin da ya ɗauki wannan sunan. Kuma a'a, doubtness ɗin da muke da shi muka sa a zuciya, muna buƙatan mainstream media su fito su ce ma mutane Pi ake nufi. Wallahi ba za a faɗa ma ba. Sai dai kar ka yi. In ka iya ganewa ka gane, amma bari in baka satan ansa. Wane coin ne ka sani yanzu ta wallet ɗin shi zaka shiga ta bankin ka ka siye shi ya dawo wallet ɗinka? Wane coin ne? Kuma an ce ka juya kuɗin bankin ka ya koma wannan coins ɗin. Wane coin ne? Haba jama'a. Wannan abin is very clear, is very easy for you to understand. Kana so su ce ma Pi ne? Da suka ce maka rainbow currency, duka kana buƙata a ce maka Pi ne, sai na ji na ɗauko kalan cikin app ɗin Pi gabaki ɗaya, kalolin guda bakwai ne. Rainbow kalan shi guda nawa ne? Ka je ka duba. In ka je wajen checklist, kalan shi daban. In ka tashi ka je wajen kana tentative, kalan shi daban. Ka fahimce ni? In baka yi confirming ɗin checklist ɗin ba, kalan shi daban. In ka tafi can wajen bonus ɗinka, kalan shi daban. You understand? In ka tafi wajen security circles ɗin, ka je ka ƙirga kalolin da duka yake cikin Pi Network app.
Za ka ga yana da seven color ne. Sannan ka je ka tambaye, ka je ka yi bincike akan rainbow color. Color nawa za ka gani? Sannan ka je ka yi bincike akan rainbow currency ɗin da suke faɗa, sai ka ga menene. Ɗan uwa, ka yi bincike ne. Ni ina tsayawa a field ɗina ne in iya. Ni, that is all what I'm doing. Irin ya za a yi in iya dedication a har departments ɗin da yake cikin cryptocurrency, sorry, blockchain. Wallahi baka isa ka ce ka san komai a ciki ba. Daga lokacin da kake tunani maybe ka sani, wani ya tsallake ka ya wuce nan. Ya tsallake ka ya wuce nan. So web 3 ɗinnan da yake tahowa, mu muna kan kwayakwayen da suke da Clarity Act ne. Sai muka tsaya a Pi da Sidra ba zari. Waɗancan da suka tafi sun fi ƙarfinmu. Wasu daga yawa daga cikinmu ba mu da kuɗin da za mu iya trading. Wasu ma ba mu da kuɗin da za mu iya siya mu holding. Wannan da Allah ya sa muka shigo, sai mu tsaya mu tsafafa bincike a kai. Sai mu san me ake so. Kamar yadda waɗancan da suka mallake shi da wuri suna jin daɗi, haka kazalika mu ma za mu zo, mu da muka mallaka da wuri, in muka yi haƙuri, wallahi za mu zo mu ji wannan daɗin. To amma muna tafiya ne wanda ake buƙatan ka goya mutane da adalci. Sannan ba wani rubutu da muke gani ko mu muke yi. Iyakacin abin da muke iya yi kawai mu zo mu fassara ma jama'a, kuma sai mu yi bincike akan rubutun, mu yi contradict, mu contrast, mu tsaya mu haɗu mu kalla, sai mu fashin baƙi saboda iri na waɗanda ba su fahimci turancin ba su gane abin da ake nufi. Shine. To duniya tana da dalla-dalla. Duk abin da za ka gani a game da waɗannan abubuwan, ka yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu ci gaba da bincike. Muna ta ganin abubuwan suna zuwa kamar almara. Kuma bari ku ji. Na ba ku tun a rikicin kuɗi na farko, na ba ku tarihin Rothschild family, wanda Nathaniel ya yi manipulating ɗin abubuwa guda biyu. Lokacin da ya ji ɗan Bafaranshen nan Lincoln yake so ya yaƙi Britain, Ingila. Bayan an yi yaƙin, ya je can gefen, ya je gefen Ingila, kuɗinsu ya ƙare, ya ci suka ce za su ba shi rance, ya ce zai ba su sai an yi alƙawari. Akwai abin da yake so, suka ce sun yarda. Ya ƙara komawa wajen wancan Bafaranshen Lincoln ɗin, shi ma suka tsaya suka yi magana. Ya ce na ga Ingila tana da ƙarfi, za ta iya cinka da yaƙi, bari in taimaka maka da kuɗi. Bari in taimaka maka da kuɗi. Saboda ko da an ci yaƙi, shi mene ya kasance middleman. Saboda ƙarfin capitalism ɗin shi ba zai karye ba. Sannan ba za a yaƙe shi ba, za a tafi da shi saboda yana da kuɗi. Da ya tashi sai ya zo sai ya nemi ɗan leƙen asiri, ya ce ka je fagen dagan da ake yaƙin nan, zan ɗau ɗawainiyan iyalanka. Ka je ka kalli menene yake faruwa. Duk wanda ya ci, kar ka faɗa ma kowa, kar ka ba kowa labari, ka zo ni za ka ba ma labari. Ya biya shi, ya ba shi kuɗi, ya sallami iyalan shi, ya ji. Ana nan ana yaƙi, ana yaƙi, Ingila ta buge Lincoln Bafaranshen nan. Ya rugo da gudu ya zo ya gaya ma Nathaniel a kunne. Sai Nathaniel ya sa aka dinga shela a cikin gari cewa an ci Ingila da yaƙi. Kafin su su dawo, tunda suna can bakin daga. Waɗanda suke da hannun jari suka dinga siyarwa yana siya. In mutum ya zo da hannun jarin shi sai ya karya ya siyar, shi kuma ya dinga siya, sai da ya siya hannun jari gabaki ɗaya duka. Tunda shi kaɗai yake da information ɗin. Bayan haka ya faru, zuwa yamma sai aka ga 'yan sojojin Ingila suna rawa, sun dawo suna nuna cewa sun ci, sun kada shi, sun yi wa ya faru. Aka zo ana neman za a siya hannun jari nan, ya dinga ninkawa. Shi ne aka ce a tarihi in nothing less than 5 to 6 hours ya ci riba na kuɗi. Kuɗi aka ce ya haura tun wancan lokacin fa, ya haura almost 2 to 3 billion US dollar. Saboda ya yi manipulating ɗin mutane. Me yasa ya yi manipulating ɗin mutane? Ya kasance yana controlling economic paradigm ɗin na wannan times ɗin saboda yana da matuƙar kuɗi har yana iya ba ƙasa rance. Rothschild family, shi asalin uban tafiya. Da aka zo ƙarshe sai aka fara inventing ɗin gidajen jaridu da gidajen rediyo. Yanda yake manipulating ɗin mutane da shela, sai ya kasance babu dama, mutane sun ɗan fara gane gaskiya ta wannan gefen. Sai ya je ya zuba hannun jarin da ya fi na kowa a gidajen jaridu. Sai ya kasance duk abin da za a yi sai an yi editing, kuma sai yanda yake so za a tura. Shi yasa mainstream media nan conspiracies ya yi matuƙar yawa saboda wancan abun. Saboda waɗanda suke da shi. Kuma har yanzu suna kan wannan abun. BBC, CNN, kaza waye, gidajen rediyo, gidajen talabijin, wa mutu ya tashi.
To da duniya ta zo ta yi faɗi, technology ya zo da mutane za su iya neman bincike ba tare da jira su gani a TV ba, da suka tashi sai suka manno muku AI. Yanzu AI zai zo, za a zo da abu ko bidiyo ko wani abu, ko da gaskiya ne, wani ya dinga cewa cloning, da yawa ba za su yadda ba. Saboda menene? Yanda aka sa muku shubuha jiya, an ƙara zuwa za a yi beating ƙwaƙwalwanku a nan gefen. Duk bidiyon da ya taho yanzu za a ce maka AI ne, kai ƙarya ne, AI ne, kuma gaskiya ne wataƙila. But amma saboda a sa maka wannan shakkun, sai ka ji mutum yana AI ne, AI ne, AI. So whatever dai the case may be, mutanenmu mu dinga faɗaɗawa muna yin bincike. So waɗannan abubuwan sun tafi di a nan gefen, sai ya kamata mutane su yi wani abu ɗaya. Abu da ya kamata mutanenmu su yi, an zo gaɓar da ya kamata duka mu natsu, mu dinga kallon irin waɗannan abubuwan saboda yanayin abubuwa da suke faruwa a duniya. You understand? Akwai ISO da za a integrating na bankuna wanda za a bar gefen SWIFT. Suwa suka kawo? Yahudin ne, still dai su ɗin ne. Kuma me yasa suke so su yi mu'amala su ga duk wani cryptocurrency da bai da potential, da bai da legitimate KYC program, za ka ga ba ta shi suke yi ba yanzu nan gaba. Sannan duk mining ɗin da ya zo sabo yanzu tun da aka yi sanin Clarity Act ɗin nan, za ka ga sai ka yi musu KYC, full KYC. Mining masu abu. Waɗancan kwayakwayan suna da wannan abun? A'a, suna kuka cewa ba zai yiwu ba a ce mutane suna dealing da manyan kuɗaɗe irin wannan, sannan kuma babu asalin valid document ɗinsu on KYC, know your client. So da Sidra da Pi Network a wani stand suke? Suna kan wannan KYC ɗin with legitimate idea ta inda kowane irin ƙasa za su yarda su zo su yi mu'amala da shi. So ‘yan uwana Sidarians Pioneers, yana da kyau mu dinga dubawa muna leƙawa, ba don komai ba saboda mu ƙara fahimtar abubuwa da yawa. Malaman dama dai muna kallon ba zai yiwu ba ko, to zai zo yiwu ya wuce ma mun an tabbatar ya yiwu. Yanzu President Trump signed the US into gold asset backed cryptocurrency currency of the BRICS Alliance Quantum Financial System. Me yasa America ta ce ba za ta ƙara siyan Bitcoin ba? To sai aka ce ana buƙatan coins ɗin da za a yi amfani da shi wanda yake da super power of what exchange. Ka gane? To sai aka ce za a yi amfani da Bitcoin. Bitcoin volatile ɗin shi ya yi yawa. Yanzu kai ne kake da gida ya kai miliyan 150 ko 200 haka. Sai aka baka Bitcoin aka karɓi gidan. Sai kasance maybe ka bari ka washe gari haka. Kawai sai kaga kuɗin ya zabge dala 10,000 ko 20,000. Zai ba mu merchants ɗin duniya tunanin cewa za su iya karyewa. So how are we going to do? Yana da kyau mu dinga kallo, mu natsu, mu fahimci abu ta inda za mu iya. So akwai abubuwa irin wannan da mutane za su yi ta ganin su suna fitowa. Kuma ba su da wannan process of KYC issues ɗin. Saboda ba a yi ba. So Allah ya datar da mu. Allah ya sa mu dace. Allah ya mana muwafaƙa. Wannan na ɗan yi shimfiɗa ne gaskiya saboda an fara ruwa, ko da ruwan zai yi ƙarfi tunda iska ta taso ba za ku ji voice ɗin ya fita ba sosai, saboda akwai abubuwan da zan karanta na fassara wa mutane, amma ganin hadarin nan dole mu yi haƙuri zuwa gobe, kuma Allah ya ba mu sa'a ba ruwan ba, sai mu samu mu ƙarasa. Ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri ya sa mu dace. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe. Naku a kullum Abubakar Sadiq.